Wato na kwana biyu ban ji labarin da ya tayar min da hankali ba kuma ya sa ni ƙwalla ba kamar wannan. Kuma labarin ya haɗa da hukumar 'yan sandan Najeriya, kuma kenan ya shafe mu kai tsaye, domin mu ma ba mu san me zai faru da mu ba a nan gaba. Na farko da shine wannan bawan Allah, sunansa Abdulkadir Olatunji Jimoh. Shekaru 35, mazaunin jihar Kwara ne. Ranar 20 ga watan Disamba da ya gabata, Abdulkadir ya fito daga gida zai tafi aiki fa, sai 'yan sanda suka kama shi. Suka yi arresting ɗin shi, ba tsaya ko ina ba sai police station da shi. Normally kusa ina aka arresting ɗinka zaka so ka ji akan me aka arresting ɗinka a gaya maka, to kuma ba ko da yaushe ake haka ba a Najeriya. To ba su gaya masa ma abin da yasa aka kama shi ba sai da aka je police station ɗin, allegedly. Duk abin da zamu faɗa dai allegedly, tunda ba akan idan mu aka yi ba. Bacin je police station ɗin, sai sanar suka gaya masa cewa fa an kama ka ne akan bashin oganku da ka siyo mai suna Sunday Gabriel na kimanin naira 220,000, kuma baka biya ba. Nan take faka faka kira mahaifiyarsa ya gaya mata cewa fa ga abin da ke faruwa. To mahaifiyarsa tana sai da kaji, tana gama sai da kaji ta zo police station fa, sai ta ce tana da 175,000 na cikin cinikin da ta yi. Sai suka ce ai kuɗin nan bai isa ba, dan haka ba su sake shi sai sun ciko kuɗin. To yana da sister ɗin shi, ita ma ta fito ta karɓo albashin ta wajen 300,000 aka suka kawo musu complete kuɗin a ranar fa, suka ce gashi. 'Yan sanda suka ce ai ba za su iya bada shi ba sai washe gari. Kuma kenan an kawo musu full kuɗin, suka isa sake shi, suka ce sai gobe ta yi dole. Suka ja a sake, suka isa sake shi. To kun san a Najeriya dama idan ana so a hukunta ka fa, ko an kawo kuɗin ka biya kuɗin beli, idan ba wanda ya kai ƙarar ka idan ba 'yan sanda wani abun fa, sai ya hana ka fita. 'Yan sandan suka isa sake shi duk da an ba su kuɗin, suka ce ai sai wanda yake kai kawo ƙarar ya zo. Wanda ya kawo ƙara baya gari. Haka dai family din suka tafi suka bar shi a cikin kwana wajen police station ɗin nan. Lokacin bayan sallar isha ne, ba sun isa gida fa, sai can sun ma manta, sai wajen 2n dare fa 'yan sanda suka fara kiransu, ku zo ku ɗauki ɗayan ku cikin dare fa ƙarfe 2. Ta ce ita mata aure shi tana shayarwa, ba ta iya fita cikin dare ba, sai dai su bari sai gobe da safe kuma. Washe gari suka je police station, suka ce a nuna musu dan uwansu, ga kuɗi sun zo ɗaukan shi fa, aka ƙi a ba su su gan shi. Da aka dinga bas bas bas, sai aka ba su aka ce su suna zuwa suka ga cell ɗin da aka kulle shi fa, suka ga jini. Ƴan sanda suka ce musu wai Olatunji ya sakale kanshi, ma'ana ya kashe kanshi da kanshi. Kuma ya riga da ya mutu ma, sun kai gawar tashi mortuary. Tabɗijan annan fa aka fara bas bas. Suka je mortuary ba sai suka ga wai an je an farke shi gaba, menene a kayan cikin shi ba, me aka ɗiba, menene ba, an dai farke shi. Wannan shi ne hoton da aka nuna musu, ba an cire shi kada kuma ya ishe ku. Kuma kun san da me aka suka ce ya sakale kan nashi? Wai da bandana na durag. Na farko family sun ce babu don sakale kai a cikin cell ɗin police station ɗin. Sannan biyu, dogo ne, ya ma fi tsawon, ba zai iya sakale kanshi ba ma, ya fi tsawon ma wajen. Sannan kuma bugu da ƙari, a kan me zai sakale kanshi? Domin bashi na san da cewa 'yan uwan sun kawo kuɗin za su biya. Abin bai ma kai matsayin a ce za a sakale kai ba dai, kamar yadda mutane suke faɗa. To fa shi ne ake case ɗin, domin su 'yan uwansa da kuma wasu mutanen garin ba suna ganin da cewa fa a musu adalci fa, domin wasu ma suna ganin cewa fa kamar an sace masa kayan cikin shi ne. Domin ma abin da suke faɗa ma ba ma ya bada ma'ana. Akan me zai kashe shi? Kuma idan ya mutu wa ya kamata a fara gayawa? Bai daɗewa da har zai mutu ba a je a kulle shi, a je a kai shi mutuwar, har a fafake shi, ba a bari sun zo ba. Kuma uwa uba an ƙi a ba su result ɗin autopsy ɗin da aka yi, an yi autopsy, an ƙi a ba su result ɗin abin da ya faru. Babban abin tambaya a nan shine, shin a tunaninku me kuke tunanin ya faru da Abdulkadir, me aka yi da gawarsa? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Yanzu dai abin a kan case ɗin ake justice su, domin ni ma ɗan Najeriya ne, kuma 'yan Najeriya ne, babu wanda a cikin ku ya fi ƙarfin wani abu makamancin haka ya shafe shi. Shi sa ake ta faman yawo justice, justice, justice. Domin ana so a jiyo kan zancen, a san me yake faruwa, shin da gaske kashe kan nashi ko kuma shin da gaske dai wani abin aka yi da a kayan cikin shi aka kashe, ko kuma dai me ke faruwa. Na san ina so in sani, kuma na san kuma kuna son ku san abin da ke faruwa.